Assalamu alaikum. Mai magana Alhaji Ahmadu Matutu Dan Gusau. Bako ya san mu, dan gida ya san mu. Don haka ina ba da shawara ga 'yan siyasa wa'anda an riƙe da mukamai na gwamnati. Ba shi yiwuwa mai girma gwamna na taimakonku, yana ba ku kaya don ku raba ma al'umma domin su kai gare su. Wasu na bayarwa, wasu ba su ba da komi, sai su ce ba su wai samun komi, alhali ƙarya ce. Ina kira ga mai girma gwamna, wa'annan mutanen idan tun da ba su alheri, ka cire su ka ɗauki masu alheri a sanya. Akwai ire-iren mutane na nan wa'anda 'yan siyasa ne, wa'anda idan ka ba su dama za ka ga alkhairai suna ba al'umma. Akwai kaga ire-iren su a tayi Rosi, duk akwai ire-iren su da dama. Idan ka cincinci iren su ɗaiɗaiku cikin gari ka ba su dama, za ka ga wallahi suna ba mutane. Za ka ga wani babban mutum ne yana samu, amma ya tura kuɗi ga akawun sai ya yi shiru. Gwamna, ina ba da shawara da cewa duk wanda bai alheri ka cire shi, ka ɗauki mai alheri ai kama sanya. Sannan mai girma gwamna na nan na tsare-tsare yadda za a yi a taimaki al'umma. Jama'a, ku yi hankuri, ai ma hankuri, insha Allahu za a ba da kaya, kuma kaya za su kai ga kowa insha Allahu. Don haka Allah ka ba mu zaman lahiya. Mai girma gwamna, Allah shi kare ka. Sannan zaman lahiya Allah shi ƙara kawo shi, Allah shi taimake mu, Allah shi tsare mu. Ina ba da shawara, Babangida Bayis, kai ma Allah ya saka ma da alheri. Don haka ina kira ga 'yan siyasa da ku hito ku ba da kaya, ba kwance za ku yi ba kawai ganin wani wani abin ga a hito a ba da kaya, a ba al'umma kaya su samu kaya, shi zai sa kowa ya ƙara jin ƙarfin hitowa shi ya siye siyasa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.